Yan uwa, duk karatukan da muke yi nan wajen, babban abin da makasadi a cikinsu aiki. Yawwa, yana da kyau wato mu fifita aiki akan yawan maganganun da za mu dinga yi. Yawwa, ya dace duk abubuwan da malamai suke gaya mana, da abubuwan da muke ji gurin maulidai, da abubuwan da muke ji tafsirai da ake karatukan ashafa da muke gabatarwa ana, abubuwan da muke ji na zancen Allah, na zancen shugaba, na zancen manya-manyan bayan Allah wurrasu na shugaba sallallahu alaihi wasallama, to aiki ya dace a dangane a tare da mu. In ya zama kullum sai dai mi ta faɗa, mi ta faɗa, amma babu aiki, ba ma ɗabbaka abin fa sai ya zama hujja a kanmu, sai ya zama hujja a kanmu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tsare mu. To saboda haka da Allah mu tsaya mu kula, mu dinga ƙoƙari yadda sahabban manzon Allah suke. Yawa, duk abin da aka faɗa to za ga sun zartar da shi. Mun karanta nan cikin hadisi su ina tan Abu Mas'ud ne, kaga ayar zakka tana sauka da aka umarci su dinga yin sadaka, ya ce sai suka taya suka dinga yin dako don su yi sadaka. To mu ma haka za mu, duk abin da aka gaya mana ya zama fifita aiki a kansa. Shi yasa kullum ina faɗa a gurin maulidai da yawa, in ce maulidi kala biyu ne. Bacin wannan da muke zama mu faɗi sirrin shugaba, mu karanta alƙur'ani, a ba da hadiyoyi da sauran abubuwa da ake wajen mawalid, to babban kuma shine kuma a kowa a ga maulidin a tare da shi, kowa a ga aikin annabi a tare da shi, kowa a ga ɗabbaka sunnar annabi, kowa ana ganinsa. Maƙi ma in ya ganka ga cewa maƙin musulunci ma ya ganka ga cewa wannan masoyin shugaba ne. A ga aikin annabi a tare da kai, a ga aiki wanda za ga magabatanmu kuma akan haka suka tafi. Muka duba Maulanmu Shehu Tijjani, muka duba ma shehunmu nan Shehu Aliyu Harazmi radiyallahu ta'ala an, za ga aiki, aiki kana ganin aikin su, za ga aikin annabi. Yawwa, to da Allah mu tsaya mu kula. Yawwa, kai zama mu zo mu ai ta magana, ai ta magana, amma kuma ba a ganin gyaran zuciya, ba a ganin ayyukanmu suna canjawa. Wannan sai ya zama hujja a tare da mu. Yawwa, to da Allah mu dinga kula. Yawwa, alhamdulillah.
Amin.